To shi sai kuma karatunmu na wannan littafi na Deliya, shi ma za mu ɗauki baiti goma goma, za mu kuma buɗe wannan karatun shida. To shi karatunmu na Deliya za mu ɗauke ta a hankali, baituka shida shida za mu dinga yi a wannan littafin ɗin mai albarka. Allah kuma ya datar da mu. Sai ma za mu buɗe karatun ɗin a wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, wanda ya daidai da 4 ga watan Musulunci Zulhijja, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 5 miladiya, aiwa Nabi Isa 2026. Za mu fara wannan karatu mai albarka, za mu kuma dinga karanta baitoci shida shida daga cikin wannan littafin ɗin har zuwa kuma Allah ya taimake mu mu ga ƙarshen littafin ɗin, Allah kuma ya mana hakan ɗin. Kuma za mu bi baitocin ɗin a hankali saboda ɗan tsauri na kalmomi da yake cikin baitin ɗin. Allah ya datar da mu abin da za mu karanta da abin da za mu fassara. Allah ya sa mu fassara shi a daidai. Shi wannan Ibn Nasir, Ibn Nasir, Hassan Yusi yake cewa ya fara da wannan littafin ɗin da wayannan baitocin ba da Bismillahir rahmanir rahim sallallahu alaihi karim, yana cewa arrij bimun arijil hidabil wurradi bayna lisabi wa bayna zatil armadi wa ajiz min al jiz'i alladhi bi hadidihi ajdasu asda'il ashir al hummadi warba ala rab'il muhil hunayatan inna ar-ru'a rabi'a qalbi al akmadi وقف المطية على ديار أهمبة كانوا الغياث من الزمان الأنكد وإذا مررت فحي حي إنهم أذنوا إليك أو المنازل ترددي وهم عزيز جارهم لكنهم يصلو بهم عن والديه ومولديه. الحمد لله. Da farkon farawa shi wannan malami yana cewa arrij, kai mai tafiya, ka tsai da abin hawanka, bimun arijil hidabi, a daidai kwanan nan na falalayyan dutse, a alwurradi na masu tisgan maruwa. A nan shi wannan mai littafin yana kwatanta maka ne idan ka nufi kana son ka tafi gari na Malam Ɗan Nasiru, to ga yadda za ka yi ka shiga wannan garin ɗin. Ko kuma shi ya tsinci kanshi a can gari na Malam Ɗan Nasiru, yana siffata maka nashi garin ɗin. Idan kana son ka tafi garin shi inda ya fito, to ga yadda za ka yi ka shiga wannan garin ɗin. Amma dai abin da ya fi dacewa ya zamanto yana siffata mana yadda za ka bi hanyar da zai ɗauke ka ya kai ka har zuwa gari na shi Malam Ɗan Nasiru, kai a matsayinka na mai neman ilimi da yake shiryar da kai akan ka tafi ka nemi ilimi a wannan gurin, saboda irin ilimin da aka tara a wannan garin da kuma maluma da aka tara a wannan garin su ne ɗalibai na shi Malam Ɗan Nasiru ɗin. To yana cewa arrij, ka tsai da abin hawanka, bimun ariji, a makarkatan nan na alhidabi, falalayyan dutse na alwurradi masu tisgan maruwa, wanda shi wannan falalayyan dutsen ɗin bainan lissabi yana tsakani ne na wuri na al-lisabi, rango-rango shine duwatsu, wa baina zatil armadi, da kuma waje mai alaman ƙasa wanda ƙasan ɗin take da alaman toka-toka. Bi ma'ana idan ka taso tafiya kana cikin halin tafiya ka nufi wannan garin ɗin, to idan ka zo gurin da ka ga wannan alaman, to sai ka karkato ka bi kwanan da take daidan gurin wa'ansu falalayyan dutse wanda ruwa yake gudana a ƙarƙashin wannan wajen ɗin. To hanyar da zai ɗauke ka kenan zuwa cikin wannan garin ɗin. Ko kuma ka ce arrij, ka karkato, bimun arijin, a makarkatan nan na alhidabi, falalayyan dutse, alwurradi na masu tisgan maruwa, bainal lissabi, wanda shi gurin yana tsakanin rango-rango ne na duwatsu, wa baina zatil armadi, Da kuma waje mai alaman toka-toka, ƙasa mai alaman toka-toka. Sannan wa'ajiz, sai ka yanko minal jiz'i, daga mayankan nan na minal jiz'i, na wannan mayankan ɗin, shine wannan kwanan da ya faɗa maka a wannan wajen ɗin. Wa'ajiz, sai ka yanko ka shigo minal jiz'i, daga wannan mayankan, daga wannan kwanan, allazi, wannan da bi hadidihi, a ƙarƙashin shi, bi ma'ana a ƙarken su wa'annan duwatsun ɗin, ajidas, akwai jukukkuna na asda'in, gawawwaki na ashirin jama'a, ko ka ce dangi, alhummadi, wa'anda suka halaka, wa'anda suka mutu. Bi ma'ana a daidan gurin ɗin akwai maƙabarta na su mutanen garin ɗin. Alaman da zaka gane hanyar ɗin kenan. Idan ka riƙe wa'annan alamomin da ya faɗa maka, to idan ka dumfari wannan garin ɗin, sai ka yi la'akari da wa'annan ababen da ya faɗa maka. Idan ka gansu, to ka bi hanyar da yake tsakaninsu. To idan ka isa cikin garin ɗin kuma, warba, ka sauka alar rab'i, a bisa gidaje na su mutanen garin, su ne wa'annan maluman ɗin. Wannan gidan ɗin almuhili, wanda yake shekararren gini. Hunai'atan, ka sauka na wani lokaci. Innar rubu'a, ai haƙiƙa gidaje, rabi'un, damina ne, tana kaman damina ne ga qalbil akmadi, zuciyan mai baƙin ciki. Duk mutumin da yake kunce, yake cikin kunci na halin tafiya, lokacin da ya sami yanda zai yada zango, to zai na samun wani farin ciki, kamar dai mutumin ne wanda yake cikin halin fari da rashi na kaka, sai kuma lokacin damina yayi. To idan ka isa wannan gurin ɗin, waƙifil maqiya, ka tsayar da abin hawanka ala diyari ahibbatin, a gidaje na masoya, su ne ‘yan uwan nashi kenan, wanda kanu sun kasance giyasa, taimako ne a gare ni, minaz zamani, daga zamani al'ankadi, wanda yake mai tsanani. Sun taimaka ma rayuwana lokacin da nake cikin rayuwa mai tsanani. Wa idza mararta, idan ka tashi wucewa kuwa, fa hayyi, to ka gaishe da hayyiya, jama'a na, ƙabila na, inhumu aznu, idan su sun saurare, aznu ilaika, sun yi sauraro izuwa gare ka, to ka yi sallama a gare su. Idan kuma baka sami mutanen ɗin ba, awil manazili, ko kuma gidaje na su mutanen nawa, ka yi mata sallama, tardudi, za a mai da ma sallaman da kai. Ƙaumun, su wa'annan mutanen nawa da nake baka labarin su, ka yi sallama a gare su, ka sauka a hannunsu, in ba su ma to ko gidajen nasu ne ka yi sallama a gare ta, to ƙaumun, wa'ansu irin mutane ne wanda jaruhun, maƙwabtansu, azizun, yana zamantowa babban mutum. Lakinnahum, sai dai su, in mutum ya zauna da su fa, yaslu bihim, yana son cewa gabarin tunawa an walidaini, gabarin iyaye biyu, wa maulidin, da ma mahaifa. Mutane ne wanda ya zauna da su baya iya barin su saboda mutuncinsu, saboda kyautatawansu. Kaga a nan da ya ce qaumun azizun jaruhum, da ya ce lakinnahum, kamar zai faɗi wani aibi ne da suke tattare da su. To sai abin da maluman balaga suke ce mishi ta'kidul madhi bima yushbihu dham, shine a ƙarfafa yabo da wani abin da yake kama da zargi. Kamar a ce maka wani ai mutumin kirki ne, sai dai me za ka yi tunanin za faɗa? Aibi. To sai ka ce kuma yana da kyauta. Wani ai mutumin kirki ne, sai dai yana da kyauta. To wannan shi suke ce mishi a ta'kidul madhi bima yushbihu dham, shine a ƙarfafa yabo da wani abin da yake kama da kaman zargi. A nan za mu yi matsaya a shi wannan littafi na Daliya. Abin da muka faɗa daidai da kalmomi muka fasara, Allah ya datar da mu kusakurai, kuma Allah ya gafarta mana ajizanci da halin kulu.